بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Bughyatu Kulli Muslim min Sahihil Imami Muslim, wanda Fadilatu Sheikh Sayyid Muhammad bin Muhammad bin Abdullahi al-Maraqishi ya rubuta, rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun tsaya a hadisi na nawa? Bari fara da tambaya. Mun tsaya a hadisi na nawa? Hadisin da yake magana akan menene? Hadisi na 531, wanda yake magana akan cewa ranar tashin alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai tayar da kowane mutum a bisa abin da ya mutu a kai. Idan mutum ya mutu yana aikin alheri, to za a tayar da shi da aikin alheri, saboda haka zai gamu da alheri kenan. Idan kuma Allah ya karɓi ran mutum yana aikin ɓarna, to za a tayar da shi da wannan aiki na ɓarna. Allah ya kiyashe mu. Hadisin Jabir ɗan Abdullah, Allah shi kare yadda da su. Darasinmu na yau za mu tashi daga kan hadisi na 532, wanda malam ya yi masa babi: Ko ya yi masa unwani da halakul umma ba'dha bi ba'dhin, halakar wannan al'umma ta manzon Allah, Allah ya sauwaƙe. Halakar wannan al'umma wato sashi da sashi. Wani hadisi an Sa'ad, an karɓo daga Sa'ad, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aqbala zata yawmin min al-aliya hatta idza marra bi masjid Bani Muawiya دخل فركع فيه ركعتين وصلينا معه ودعا طويلا ثم انصرف إلينا فقال صلى الله عليه وآله وسلم: سألت ربي ثلاثا فأعطاني ثنتين ومنعني واحدة. سألت ربي ألا يهلك أمتي بالسنة فأعطانيها، وسألته ألا يهلك أمتي بالغرق فأعطانيها، وسألته ألا يجعل بعضهم بينهم فمنعنيها. وانا حديثي an karɓo daga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah shi kare yadda da shi, ɗaya daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya masa albishir da gidan aljanna. Saboda haka babban sahabi ne cikin sahabban annabi, ba ƙaramin sahabi ba ne, ba kan wallasa ba ne. Allah shi ƙara yadda da dukkan sahabban annabi. Ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aqbala zata yawmin min al-aliya. Ya ce wata rana manzon Allah ya fito daga unguwar al'aliya, hatta idza marra bi masjidi Bani Muawiya, har sai da ya zo zai wuce masallacin Bani Muawiya. Da wannan malamai suka ce ya halatta idan aka gina masallaci a sanya masa suna, domin a bambanta shi da sauran masallatai. Idan dai babu alfahari a ciki, babu gwada jiji da kai, babu riya, to ya halatta. Kamar yanzu yadda aka wayi gari ana tsamo sunayen sahabbai ko ana samo sunayen sahabbai ana liƙa su ga masallatai. Wannan yana da kyau saboda a gane ko saboda a daɗa tunawa da wannan sahabin. Duk lokacin da aka kira sunansa a ce radiyallahu anhu, ko idan an kira sunan sahabbai a ce radiyallahu anhum, Allah ta'ala ya yarda da su gaba ɗaya. Da manzo Allah ya zo masallacin Bani Muawiya, dakala, sai annabi ya shiga wannan masallaci, faraka fihi rakatayn, sai ya yi sallah raka'a biyu. Sallan farilla ya ko nafila? Sallan nafila. Kuma wannan sallah da ya raka'a biyu a matsayin me? A matsayin tahiyyatul masjid, gaisuwar masallaci. Saboda haka shi yasa duk lokacin da mutum ya samu dama ya je kusa da wani masallaci ko ya shiga masallacin, to ya yi ƙoƙari ya aiwatar da wannan nafila raka'a biyu ɗin. Akwai waɗansu malamai da suke ganin duk mutumin da bai yi tahiyyatul masjid ba idan ya shiga masallaci ya zauna, to ya yi babban kuskure. Farkon abin da zai fara karyawa da shi a cikin masallacin to shine ya raka'a biyu saboda Allah. To wannan tahiyyatul masjid tunda tana ɗaya daga cikin salloli waɗanda suke da sabubba, sai aka ce a kowane lokaci zai iya yi, ko da kuwa lokacin da aka hana ne, bi ma'ana ko lokacin da rana take fitowa, tunda dai akwai sababi ya shigo masallaci, ko kuma lokacin da rana ta je tsakiya, tunda akwai sababi ya shigo masallaci, ko lokacin da rana take faɗuwa, tunda akwai sababi ya shigo masallaci. To kaga wannan ya gwada idan ka zo jikin masallaci, idan ba shiga masallacin za ka yi ba, sannan kuma a daidai lokacin an hana sallan nafila, annabi ya hana sallan nafila a lokacin, To kaga ba za ka shigo masallaci ka ce bari ka yi ba, ba lalle ba. Amma dai in ka shigo masallaci, to qabla an tajlisa yanbaghi an tarka rak'atayn, kafin ka zauna ka yi ƙoƙari ka yi sallar nafila raka'a biyu a matsayin tahiyyatul masjid. Wani abin mamaki, da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shigo wannan masallaci na Bani Muawiya ya yi sallar nafila raka'a biyu, Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an ya ce wa sallaina ma'ahu, sai muka yi wannan nafila tare da annabi, muka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala Allah yana daga cikin dalilin da ya sa ya riƙe ma sallan nafilan har ya ruwaito mana kenan. Don kun san wani abu idan an yi da kai, to ba za ka taɓa mantawa ba. Yana da wahala ƙwarai da gaskiya ce ka manta. Kuma wannan shi yake gwada mana cewa ashe idan wani yana sallan nafila ya halatta ka bihi, ka yi koyi da shi. Da mun ɗauka sallan farilla ce kawai ake jami, ko kuma mun ɗauka sallan idi da sallan roƙon ruwa da sallan shafewar rana su ne kawai ake jami'i. To wannan ya gwada mana hatta sallan nafila ma ana iya yin jami'i, tunda manzo Allah ya zo zai yi nafila, su ma suka ga wannan alheri da albarka ba zai kubuce musu ba, to bari su yi sallan nafilan kuma su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce wa sallaina ma'ahu, muka yi sallan nafilan tare da annabi. Bayan manzo Allah ya idar da sallah, wada tawilan, sai annabi ya yi addu'a mai tsawo. Shine malamai suka ce manzo Allah ya yi tawassuli da wannan sallan nafila, ya yi addu'a, kuma addu'an da ya yi, ya yi du'a matsala, bi ma'ana addu'a ta roƙo manzon Allah ya yi. Shi yasa malaman hadisai suke mana ƙarin bayani cewa idan an yi sallolin farillai, abinda aka samu annabi ya yi bayan sallolin farillai shine ya yi du'a'u ibada, addu'ar ibada, shine du'a'u zikirin. Idan mutum ya kammala sallan azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asuba, to sai azkar waɗanda aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tunda dama duk abin da za a ce maka ka faɗa bayan sallan farilla, to manzon Allah ne ya ce a faɗa ko ya faɗa, manzon Allah ya aikata ko ya karantar a aikata. Ka kawai ba za ka kirkiro naka ba. Shi yasa bayan mutum ya idar da sallan farilla akwai astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ko la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Kana subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la har ya zuwa ƙarshe. To malamai sun karantar da mu cewa bayan sallan farilla to abin da ake so mutum ya yi kenan. Idan za ka yi addu'a, za ka yi du'a matsala, to tun kafin ka fita daga cikin sallan farilla ya kamata ka yi du'a matsala. Shine ka roƙi Allah, ka faɗa wa Allah damuwanka. Kamar yadda muka ce, mu muna da fahimtar cewa ko da da yarenka za ka iya faɗa idan akwai damuwan da ta dame ka a lokacin da ka yi sujada. Lokacin da bawa ya yi sujada cikin sallan farilla ko nafila, maza Allah ya ce dukufa ya yi addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum. Lalle idan kun dage kun yi addu'a, to lalle kun cancanta Allah ta'ala ya karɓa muku addu'anku ko ya karɓa muku addu'o'inku. Saboda haka sai ka faɗi damuwanka, ko idan ka yi tahiya, ka yi salati wa annabi, ka nemi tsari daga abubuwa guda biyar ko guda shida ko bakwai, ciki har da bashi.
Sai kuma ka faɗa wa Allah damuwanka ko ka roƙi Allah biyan buƙatanka kafin ka yi sallama. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maza Allah ya ce ya zaɓi addu'an da yake so sai ya yi, bi ma'ana ya roƙi abin da yake so na biyan buƙata ko kuma na neman kariya. Amma idan an yi sallan nafila, to wannan kana iya tawassuli da sallan nafila ka roƙi biyan buƙata, ka roƙi Allah ya baka kuɗi mai albarka, ko Allah ya sa ka samu auren nan cikin sauƙi, kuma Allah ya sa a samu zuriya masu albarka, damuwan da kake da ita na rashin lafiya Allah ya yi maka, ko wani abu makamancin wannan. Kamar yadda za mu gani, manzon Allah ya yi tawassuli da wannan sallan nafilan da ya yi a masjidu Bani Muawiya, sana ya roƙi Allah abubuwa guda uku. Waɗanne ne waɗannan abubuwa? Waɗannan abubuwa su ne kamar haka. Wada tawilan, bi ma'ana ya addu'a mai tsawo. Wannan yana gwada mana ɗaya daga cikin ladubba na addu'a. Mutum idan zai yi ya ɗauki lokaci yana addu'a, ya natsu, ya dukufa, ya saduda, ya mai da al'amari zuwa ga Allah. To idan ya yi dace sai Allah ya karɓa. Allah ya karɓa mana. Sun man sarrafa ilaina, sai manzo Allah ya juyo zuwa gare mu, bi ma'ana ya kammala dukkan abin da zai yi kenan. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce, yana ba da labari wa sahabbai. Kun ga ba domin annabi ya ba da labari ba da ba san abin da ya roka ba. Wannan ya gwada annabi ya yi addu'a ɓoye. Shi yasa yana ɗaya daga cikin ladubban addu'a, wato mutum ya yi a ɓoye, ka yi addu'a a ɓoye, ka roƙi Allah, ka roƙe shi, ka roƙe shi. Don ba mamaki in kai a bayyane, to wani maƙetaci kuma yana gefe yana ce Allah kar ka amsa masa. To kuma ba san nawa ne ne Allah zai amsa ba. Shi yasa idan ka yi a ɓoye, to wannan ya fi sirru, ya fi rufin asiri. Sai dai manzo Allah yakan yi abu a ɓoye ya fito fili ya faɗa wa mutane cewa abu kaza da kaza da kaza, domin ya karanta da al'umma a matsayinsa na malamin wannan al'umma, don ya karantar da al'umma cewa ga abin da ya faɗa ko ga abin da ya roƙa ko kuma ga abin da ya yi a ɓoye, domin a ɗauki darussan da za a ɗauka daga abin da manzon Allah ya yi a ɓoye. Na'am, a nan manzon Allah ya ba su labari, ya ce sa'altu rabbi salasan, ya ce na roƙi Allah abubuwa guda uku ƙwarara, fa'atani sintaini wa mana'ani wahida, sai Allah ya bani guda biyu ya hana ni guda ɗaya. Abin mamaki, manzo Allah da kansa ya roƙi Allah, Allah bai bashi ba. Akwai hikima cikin wannan. Abubuwa guda uku ƙwarara annabi ya roƙa, amma sai Allah ta'ala ya baki guda biyu bai baki na ukun ba. Kuma annabi ya bayyana su, ya ce sa'altu rabbi, na roƙi Ubangiji na Allah ya hulika ummati bi sana, kada ya halakar da al'ummata da fari, a sana aljadar fari, rashin abinci, rashin ruwa wanda za a samu cimaka da sauran ire-irensu, ya kasance mutane suna mutuwa saboda tsaban yunwa. Ya ce to na roƙi Allah ya yi mini alfarman wannan, kada yunwa da ainihin fari su halakar da al'ummata ko su kasance sanadiyar halakan al'ummata. Fatani ha, kuma Allah ya mun alkawarin wannan, sai Allah ya bani. Shi yasa duk rashin ruwan da aka yi a al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tsananin farin da aka yi, za ka samu mafiya yawan mutane ba za su mutu saboda yunwa ko kuma saboda fari ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan alfarma ma wannan al'umma, ya amsa addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To me yiwa wani ya ce ai a waje kaza akwai yunwa, mutane suna ta mutuwa, an yi lissafi an ce a shekara Ana samun mutane kaza suna mutuwa. Ina mutane kazan 200 da wani abu ne ko 2000 da wani abu ne? To yanzu a duniyan yau yawan al'umman annabi mutum nawa ne? Ko a ƙasan da irin wannan fari ya faru, ko ƙasan da ake fama da yunwa mai tsanani har ya kasance mutane da yara ƙanana da manya suna mutuwa. To al'umman annabi a ƙasan mutum nawa ne? Sai ka kwatanta da yawan waɗanda suka mutu, da yawan waɗanda kuma Allah ya bar su bai kashe su ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala baya halakar da wannan al'umma da yunwa, ba zai halakar da wannan al'umma da yunwa ba, ba kuma zai halakar da wannan al'umma da fari ba, amma ba zai hana hakan ya faru ba domin ya zamo darasi. Allah ya turo yunwa wani lokaci a rasa abinci, ko ya turo fari domin ya zama abin lura gare mu, mu san cewa Allah shine mai iko akan dukkan komai. Kaga idan an shagala, to idan an rasa abin da ake nema za a koma zuwa ga Allah, za a kaskantar da kai zuwa gare shi a roƙe shi. Na saboda haka annabi ya roƙi Allah kada ya halakar da wannan al'umma da fari, da rashin cimaka, da rashin abinci, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa. Sai na biyu, wa sa'altuhu Allah yuhlika ummati bil gharaq, kuma na roƙi Allah kada ya halakar da al'ummata da ambaliyar ruwa, shine algarak, dulmuya da mamayar ruwa ko ina. Fa ataniha, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani wannan. Shi yasa duk ambaliyar ruwan da aka yi, kusan yawan ruwa ba shi yake sa a samu yawan abinci ba. Wannan ikon Allah ne, kowanne layinsa daban ne. In Allah ya ga dama ya haɗa su duka su zama masu albarka, in Allah ya ga dama ya cire albarkan da yake ciki. Za ka samu wani lokaci an yi ruwa mai yawa ya shiga gidajen mutane, ya ɓata musu abincinsu, ya ɓata musu kayan amfanin gona, ya ɓata musu kayayyakinsu, ko ya rusa musu gidajensu, ko ya kakkarya musu gadojinsu, ya lalata hanyoyi daban-daban. Amma kuma sai ka samu masu mutuwa a dalilin wannan ambaliya 'yan ƙalilan ne, kaɗan ne masu yawa ma, bi ma'ana wato kaɗan ne ƙwarai. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi roƙon da annabi ya yi, kada a halakar da mu da ambaliyar ruwa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya amince ba zai halakar da al'umman annabi da ambaliyar ruwa ba. Ko an yi sai ka ji mutum ɗaya ko mutum biyu, wani wuri ma sai ka ji an ce maka miliyoyin abin nan dukiya, ko miliyoyin dukiya ta halaka, amma mutane fa ta ci rai ɗaya ko ta ci rai biyu. Waɗanda dukiyoyinsu nan ta halaka sai ka same su su ma sun kai dubbai, amma kuma ambaliyan ya tafi da rai ɗaya ko rai biyu ko rai uku ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka wannan shi yake tabbatar mana da cewa lalle wannan addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa kamar yadda ya karɓi wancan addu'a. To, inda babbar maganan take, roƙon da annabi ya yi amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai karɓa ba saboda hikima. Maza Allah ya ce sa'altu rabbi, sa'an nan kuma wa sa'altu rabbi, na roƙi Ubangiji na Allah ya ƙala basahum bainahum, kada ya sanya faɗace-faɗace a tsakanin al'ummata da hauragiya da ainihin hayaniya da yaƙe-yaƙe da tsokane-tsokanen juna ko da zubar da jini a tsakaninsu. Famana aniha, sai Allah ya hana ni wannan. Saboda haka Allah bai karɓa ba. Amma dai a wata ruwaya maza Allah ya yi bayanin cewa ya roƙi Allah kada ya sanya wanda bai bin wannan addini, wanda baya cikin al'ummansa, wanda yake adawa da ainihin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Ya samu galaba akan al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya bashi wannan, amma kuma sai dai su ya su ne za a sanya hayaniya tsakaninsu, kamar yadda ruwayan ta ambata shine hatta yakuna ba'dhum yuhliku ba'dan, sakin su su za su halakar da saki, wa yasbi ba'dhum ba'da, kuma sakin su su za su mayar da saki bayi wanda za su azabtar da su, su zalunce su, su kaskantar da su, su wulaƙanta su. To sai kuma maƙiyin musulunci ya samu ƙofa. Dama sai kadangare, wato sai bango ya tsage, sannan me? Sannan kadangare yake samun wurin shiga. Amma ɗan adawan musulunci, maƙiyin musulunci, wanda yake kafiri ko arne ko mushiriki, ya samu dama bisa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kai tsaye, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai baki wannan dama ba, sai idan an samu lalatattun musulmi, idan sun ba da dama, sun ba da ƙofa, sun fara tayar da fitina, musulmi ya fara kashe musulmi, musulmi ya fara yanka musulmi, musulmi ya fara sa gobara wa ɗan uwansa musulmi, musulmi ya fara ƙeta wa ɗan uwansa musulmi, to nan ne kuma arne ko mushriki ko kafiri shi kuma zai samu kafa. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka wannan hadisi abin tsoro ne, akwai albishir a ciki, sannan kuma akwai abin tsoro a ciki. Sai hadisi na gaba wanda yake bayani dangane da labarin da annabi ya bayar na ainihin abubuwan da za su faru kafin a yi tashin duniya. Wani hadisi na 533 babinsa daban ne, amma a nan mala ya haɗa mana su waje guda, duk da kasancewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin wannan hadisin da muka karanta da kuma wanda za mu karanta yanzu, da ma waɗanda za su biyo baya. Hadisi ne wanda karɓo an Huzaifa bin al-Yaman, daga Huzaifa al-Yaman, wato bin al-Yaman ko Huzaifa al-Yaman kamar yadda ake faɗa, wato ɗaya daga cikin manyan sahabbai wanda ake kiransa sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda manzo Allah ya faɗa masa waɗansu abubuwa waɗanda za su faru, waɗanda yake bai ba shi dama ya ambata ma wani ba. Saboda haka sai ya ajiye abin, duk lokacin da abin ya faru, in ma ya manta abin da annabi ya faɗa masa sai ya tuna. Kamar yadda ya ce wani lokaci yakan ma manta, amma wani abu na faruwa sai ya tuna. Kamar mutum ne wanda kake tare da shi, idan ya tafi wani waje na kwana biyu sai ka manta da fiskansa, ka manta da yanayin yadda yake. Kana ganinsa za ka iya gane shi, kana ganinsa za ka tuna da shi. Saboda haka manzo Allah ya ba da labarin abubuwa da dama waɗanda za su faru kafin a yi tashin duniya kakaf, kuma abubuwa ne masu tsoro. Allah ya sa mu cika da imani. An Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisi daga Huzaifa ɗan al-Yaman, Allah ki ƙara yadda da shi, yace akbarani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace lalle annabi ya bani labari bima huwa ka'in, wato da dukkan abin da zai kasance ila an taquma sa'a, har ya zuwa lokacin da alkiyama za ta tsaya. Kaji abin mamaki, manzo Allah ya bashi labari muhimman abubuwa, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Yace annabi ya bani labari, fama minhu shay'un illa qad sa'altuhu, yace kuma babu wani abu wanda ya shiga mun duhu face sai da na tambayi annabi lokacin da yake bani labari. To idan ya faɗi wani abu wanda ban gane ba ko ya shiga mun duhu, to zan tambayi annabi ya mun ƙarin bayani domin na gane. Shi yasa duk lokacin da aka faɗi abu idan baka gane ba to ka nemi ƙarin bayani, ba wai ka je ka kama aiki haka kawai a dungulumi ba. Ba gane abu ba ka je ka kama aiki da shi, to za ka yi shirme, za ka yi barna. Duk abin da baka gane ba ka yi ƙoƙari ka tambaya.
Domin a yi maka ƙarin bayani. Ya ce illa, ya ce sai dai, wato an samu naƙasu kenan, an samu naƙasu. Anni lam as'alhu, ya ce sai dai ni ban tambaye shi ba, ma yukhriju ahlul Madina ko ma yukhriju ahlul Madina min al Madina. Ya ce lokacin da annabi yake ban labari, akwai lokacin da wata guguwa ta ainihin fitina za ta zo, wanda hatta mutanen Madina sai sun bar birnin Madina, Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka dubi yadda ake hada-hada a birnin Madina, yadda ake ayyukan addini, yadda aka yi gine-gine, yadda mutane iri daban-daban suke zaune a birnin Madina. Amma annabi ya ba da labari akwai lokacin da za a wayi gari babu kowa a birnin Madina, wani abu ya fitar da su. Ya ce to na manta, wato ban tambayi annabi me zai fitar da su daga birnin Madina ba. Dama sha'anin ilimi haka yake, idan ka san wani baka san wani ba, kuma duk yawan karatunka sai ka samu wanda yake sama da kai. Allah shi ne masanin komai da kowa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya bar wa kansa sanin kowane irin al'amari. To wannan hadisi yana karantar da mu cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi muhimman abubuwa masu hatsari kuma marasa daɗi, masu tayar da hankalin mai hankali, waɗanda za su faru kafin duniya ta ƙare. Daga ciki za a wayi gari birnin manzon Allah, birnin Madina, za a wayi gari babu kowa a ciki saboda tsaban fitina ta duniya. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan hadisi kenan. Saboda haka ɗaya daga cikin alamu na tashin duniya, irin waɗannan fitintinu da za su faru, ko yaushe sai ka rinka zama da shiri, kuma ka rinka yin addu'a Allah ya kare ka daga kowace irin fitina. To idan Allah ya amsa sai ya kare ka. Allah ya kare mu. Sai ƙarin bayani. Ana Amr bin Aqtab, an karɓo hadisi daga Amru ɗan Aqtab. An ce wannan bawan Allah wato mutumin Madina ne, mutumin Madina, kuma al-Khazraji, daga ƙabilan wato Khazrajawa, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙabilu na ainihin birnin Madina, wanda manzon Allah ya same su waɗanda suka karɓi musulunci kuma suka ce annabi ya hijira zuwa gare su. Abu Zaid al-Ansari radiyallahu an, Allah shi kare yadda da shi. Kala ya ce, salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alfajra. Yace wata rana manzon Allah ya mana sallan alfijir. Wace ce sallan alfijir? Sallan asuba. Da Hausa fa sallan safiya. Eh, amma idan an ce sallan alfijir ko sallan asuba, to wannan yana gwada cewa an yi ta a lokaci kenan, an yi ta da wuri. In ka ce sallan safiya, gari ya waye. Na'am. Da manzo Allah ya yi mana sallan asuba, wa sa'idal minbara, kuma manzo Allah ya hau kan minbari bayan sallah asuba, sai manzo Allah ya hau kan minbari ya zauna. Fa qatabana, yayi mana huduba. Dama mimbarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba wai sai lalle ranar Juma'a ne yake hawan kan mimbarin yayi jawabi wa mutane ba. Domin kada wani ya ji wannan sai ya ce, ashe sallah asuba ma ana mata huduba. To ya kamata wata rana ya gwada mana ko ai abinda ake nufi da huduba. Annabi ya yi musu jawabi, ya faɗa musu muhimman al'amura. Bari ka ji abin da ya faɗa. Ya ce wannan huduban da annabi ya yi mana wani abin mamaki, maza Allah ya rinƙa yin jawabi hatta hadarati zuhur. Ya ce har sai da Lokacin sallan azahar ko azahar ta zo, maza Allah yana jawabi. Awa nawa kenan? Awa nawa annabi yana magana? Kaddara a ce maza Allah ya fara jawabi tun ƙarfe 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, awa 7. Idan ta nuna, wato sai ta nuna ƙarfe 2, awa 8 kenan. Awa 7 ko awa 8 annabi yana jawabi. To ai daga ji kai ka san cewa babban al'amari ne, ba abin wasa ba ne. To bayan an yi sallan azahar, da lokacin sallan azahar yayi, fa nazala fa salla, maza Allah ya sauko da kan mimbari yayi mana sallan azahar. Bayan an idar da sallan azahar, thumma sa'ida al-minbara, sa'an ya sake hawan mimbari, fa khatabana, yayi mana huduba hatta hadaratil asr, har sai lokacin sallar la'asar tukuna sannan ya sauka. Tsakanin azahar da la'asar awa nawa? In an yi sallah ƙarfe 1, to ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, an samu kusan awa 3 kenan. Idan na ‘yan sai ta nuna ƙarfe 3, 3:30, ko da kwata ne? Domin sallah azahar ana tura ta, amma la'asar kuma sai a jawo ta. To a taƙaice awoyi guda 6 ga awoyi 3, idan an haɗa sun zan nawa? Awoyi 9 kenan. Bayan nan maza Allah ya tsaya a haka? A'a. Da lokacin sallah azhar yayi, thumma nazala fa salla, annabi sai ya sauko da kan mimbari yayi sallah, muka yi sallah tare da shi. Thumma sa'ida al-minbara, sai ya sake hawa kan mimbarin, fa khatabana, yayi mana huduba, yayi mana jawabi, hatta garubati shamsu, har sai da rana ta faɗi. To idan an yi sallar la'asar wajen ƙarfe 4, to ƙarfe 5, ƙarfe 6, 6 da kwata ko 6 da abin nan, mu ɗauka awa 2. Idan ka haɗa da 9 ya zama awa nawa? 11. Sai da manzo Allah ya awoyi 11 yana jawabi. Yace wannan rana da annabi ya yi mana wannan jawabi, fa akbarana, ya ba mu labari, bima kana wa bima huwa ka'in, duk abin da ya kasance a baya muhimman abubuwa sai da manzon Allah ya ba mu labari. Kaji wahayi. Don idan ba mai wahayi ba ne ba wanda ya sayi wannan. Kai ko a yanzu ne a ce ka haddato karatu, to bai in ka zauna kai waɗansu awoyi kana buƙatan ka sha ruwa, kana buƙatan ka huta, kana buƙatan ka ci abinci, kana buƙatan ka yi me? Akwai babban wanda ba a saya. Kana buƙatan ka je ka zubar. Amma manzo Allah ya zauna duk tsawon wannan lokaci yana musu jawabi. Shi yasa wannan hadisi akwai muhimman abubuwa waɗanda za mu iya cirowa a ciki. Muhimmanci riƙe alwala. In kana da lalura, to Allah shi ya ɗora maka wannan lalura. Wannan ya gwada za ka iya sallah guda ɗaya, wato alwala guda ɗaya da salloli, ka yi salloli masu yawa. Kwatankwacin irin wannan manzo Allah ya taɓa ya Fathu Makka. Da ya alwala guda ɗaya salloli duka, kuma ya yi haka ne domin saboda mai saboda sahabbai su gani. Idan mutum yana da lafiya zai iya riƙe alola, abin da ake buƙata kenan. Kuma koyaushe ka kasance a bisa alola, wannan yana da kyau. Sannan kuma ɗaya ɓangaren, kana da alola ka je ka ƙara da alola, shi ma fa yana da kyau. Nurun ala nur, haske ne akan haske.
Amma duk mutumin da ya riƙe alola ya salloli guda biyu ko guda uku ko duka biyar ɗin ma, wannan sallansa ta yi tunda alola ba ta warware ba. To amma a ce ya yi alola ya kwana 2 ko ya kwana 3, to nan kam akwai magana, akwai magana. Babu bacci kenan? Eh? Kuma hala babu cin komai kenan, ba wani iskan da yake fita, ba komai, mutum kwana 2 kwana 3. Kamar yadda ake ba da labari sai ya yi kama da tatsuniya. Waɗansu sukan kwana 10 ko su yi wata guda suna sallolin nan duka da alola guda ɗaya. Eh, Allah ya taimake mu. Mazala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labarin muhimman abubuwa waɗanda suka faru a duniya, ya sanar da sahabbai. Sa'annan kuma ya ambata musu cewa abu kaza da kaza da kaza za su faru, to a yi ƙoƙari a kiyaye. Shi yasa aka ce wanda ya haddace ya haddace, don akwai ruwayan da ta ambata wanda ya haddace ya haddace, ko kuma wanda ya fi mu hadda shi ya riƙe komi da komi bai manta ba. Wannan ya gwada cewa sahabbai su ma ba matsayi guda ɗaya ba ne. Akwai waɗanda suka manta da waɗansu abubuwa, akwai waɗanda yake ba su manta ba. Lalle karatun da aka yi ko huduban da annabi ya yi kusan awa 11 ko kuma awa 10, lalle karatu ne mai yawa, kuma abubuwa ne masu nauyi ƙwarai da gaske. Saboda haka wanda Allah ya taimake shi ya haddace ya haddace, wanda kuma bai samu daman haddacewa ba bai samu daman haddacewa ba. Za mu samu ƙarin bayani nan gaba insha Allah ta'ala. Na'am. Saboda haka duk abin da yake faruwa a duniya, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sanar da al'umma cewa abin zai faru. Ba yana maganan ƙanana ƙananan abubuwa ba, a manya-manyan abubuwa. Kuma mecece hikimar ba da wannan labari? Domin saboda masu hankali su ɗauki darussa. Dama mai hankali zai ji an ba shi labari, idan ya saurara to sai ya ɗauki darasin da ya kamata ya ɗauka. Wannan yana ɗaya daga cikin manufofi na labarai ko ƙissosi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar a cikin Alkur'ani, domin ya kasance mai ibra li ulil albab, abin lura wato ga masu hankula. Saboda haka ba wai an ba da labari ne a ji a girgiza kai ko a ji daɗin labari a je gaba ana bayarwa babu tunani, babu la'akari, babu ainihin fitar da waɗansu darussa ba. Saboda haka malam zai kawo mana hadisan da za su yi bayani akan waɗannan abubuwan da annabi ya ba da labari dalla-dalla. Ɗaya daga ciki shine wannan hadisin da za mu karanta na 535, wanda hadisin yana magana akan wata fitina wanda za ta faru. Manzo Allah ya ba da labari wa sahabbai ya ce farkon fitina to lokaci kaza ne, farkon fitina lokaci kaza ne. Wannan fitina tana faruwa to ba mai ɗauke ta sai Allah. Har duniya ta ƙare ana cikin wannan fitina. Wace fitina kenan? To ga ta nan kamar haka. An Shaqiq an Huzaifa, Huzaifa ibn al-Yaman, Allah shi kare yadda da shi, ya sake dawowa, kuma dole ya sake dawowa, tunda dai annabi ya ba shi labarin dukkan abin da zai faru. To kaga kenan mun rinka cin karo da hadisansa kenan. Qala ya ce kunna inda Umar, ya ce wata rana mun kasance tare da Umar ɗan Khattab, amirul mu'minin, Allah shi ƙara yadda da su gaba ɗaya. Faƙala, suna majalisan Umar sai ya ce ayyukum yahfazu hadisa rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil fitina. Yace wane ne a cikin ku wanda ya haddace hadisin annabi dangane da fitintunun da za su faru kafin takin duniya? Wannan ya gwada yana da kyau a rinka zama a majalisa a rinka tattauna harkoki na ilimi, harkoki na ilimi, ba taɗin duniya da yadda za a nemi kuɗi ba, balle kuma a ce gulmace-gulmace ko yadda za a tsara sharri ba. Idan har mutane za su haɗa majalisa, Ko kuma su haɗa daba, daba ta alheri ba daba ta sharri ba, wanda za su zauna su rinka tattauna abubuwa na ilimi da ci gaban al'umma. Wannan yana da kyau. To suna zaune a majalisan Umar ɗan Khattab, shine sai ya yi tambaya, ya ce wa ya haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan fitina? To da ya faɗi wannan, ko da ya yi wannan tambaya, kama kala, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wa ya haddace? Yasa aka ce abin da sahabbai suka faɗa mana suka ji daga annabi shi suke faɗa mana, ba sa ƙari kuma ba sa rage da gangan, sai dai bisa ajizanci na ɗan adam. Amma abin da suka sani ko abin da suka ji shi suke faɗa, saboda addini babu ƙari, addini babu rage. Saboda haka duk abin da annabi ya faɗa ba za ka zo ka ƙara bisa ganin damanka ba, ba za ka rage bisa ganin damanka ba. Wannan hatsari ne babba, duk wanda ya hakan ya je lahira zai yi bayani, don ya shiga gonan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka Umar yana neman wanda ya haddace hadisin annabi akan fitina kamar yadda annabi ya faɗa. Qala Huzaifa ibn al-Yaman sai ya ce fa qultu ana, sai nace ni zan baka labari, ni zan ba da hadisin kamar yadda annabi ya faɗa, zan faɗa, zan yi iyaka ƙoƙari nan faɗa. Qala innaka lajari, ya ce kai, amma kai ɗin akwai ƙoƙari, akwai ƙoƙari. To amma harshen Hausawa zalla, innaka lajari, lalle kai akwai karambani. To kaga karambani ka faɗa wa mutumin da yake da daraja, ai kaga akwai nauyi. Amma idan sa'anka ne ko abokin wasanka ne, zaka ce kai amma wani akwai karambani, wani akwai karambani, ko wani akwai shishigi. Waɗannan sa'o'i za su iya faɗi wa juna. To amma a fassaran Hausa ni na zaɓin fassara innaka lajari, lalle kai ɗin na akwai ƙoƙari, tunda babu wanda ya amsa sai shi, kuma ƙoƙarinsa ya taimaka masa ya amsa. Na'am. Wa kaifa qala? Sai amirul mu'minin Umar Ibn al-Khattab sai ya ce to ya annabi ya fada? Qala qultu, sai na ce masa sami'tu rasulullah, ya ce lalle na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu, yana cewa fitnatu rajuli, fitinan ɗan adam, ɗan adam da kake ganin sa babu yadda za yi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙyale shi ba tare da ya fitine shi ba. Ayoyi sun tabbatar da haka. Ka karɓi addinin Allah, ka riƙe addinin Allah, ka riƙe gaskiya, sana ya ƙyale ka babu fitina ba zai yi ba. Fitinan kuɗi za ta zo, fitinan mulki za ta zo, fitinan sarauta za ta zo, fitinan mata za ta zo, fitinan girman kai za ta zo, fitinan mamaya da baba kere duk za su zo. To amma kaga wanda Allah ya kare shi, sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi ya kuɓuta. Kuma wani lokaci ɗan adam zai zo ya aikata laifi ko ya yi kuskure, amma kaga wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Sai Allah ya turo maka wani aikin da zaka aikata na alheri, idan ka aikata to ba za a kama ka da laifin kuskure ko kuma laifin da ka aikata ba. Yasa Allah yana tausayin mu, Allah yana son mu. Yana daga cikin son ma da Allah yake mana, shi yasa mu al'umman annabi ya sanar da annabi dukkan abin da zai faru domin ya sanar da mu don mu yi takatsantsan, don mu shirya. Sai ya ce to annabi ya ce fitnatu rajul, fitinan mutum fi ahlihi, dole mutum zai samu fitina a cikin iyalansa, fitina ta farko kenan. Wa malihi, da dukiyansa, fitina ta biyu kenan. Wa nafsihi, da karan kansa, fitina ta uku kenan. Kana zaune da matarka Allah ya ɗauki ranta, kai kuma ya barka bayan ta shekara da shekaru. Kana da 'ya'yanka maza ko mata, Allah ya ɗauki ransu. Kaga wannan ma fitina ce. Ko Allah ya ɗora musu rashin lafiya, wata musiba wanda za a yi ta fama da ita. Ko kana da dukiyanka Yau a zo a ce maka an yi gobara waje kaza, jibi a ce maka an sace maka kaza, gata a ce maka fitina kaza ta faru, citta a ce maka abu kaza, citta ma cittata ma haka, cittan cittata ma haka. A yi ta tafiya. Kaga fitina cikin dukiya kenan. Ko kuma ka samu dukiyan baka iya yin bacci, ka samu dukiyan baka da kwanciyar hankali, kai baka huta ba. Yau akwai wanda zai samu dukiyan kuma shi yake wahala wa dukiyan, sannan waɗansu kuma a gefe suna nan suna more dukiyan, shi kuma ba ya more ta. Wannan ma fitina ce. Ko kuma a karan kanka Allah ya jefa maka fitina na rashin bacci, fitina ta rashin kwanciyar hankali, fitina ta rashin lafiya, fitina iri daban-daban a cikin rayuwa. To ka ji ɓangarori guda uku, to da saura. Waza Allah ya ce wa waladihi, da ɗansa. Saboda haka za mu iya ɗaukan ahalihi, iyalansa, kamar matansa kenan. Wani gashi ya je ya auro matan, ita kenan a gidansa, amma duk lokacin da ya karya kwanan gidansa to gabansa faɗuwa yake yi. Wannan ba fitina ba ne? Kai ka auro ta, kai ka gina gidan, ba mamaki ma da ƙyar ka gina, ko kuma da ƙyar kake biyan kuɗin haya. To amma kuma sai Allah ya haɗa ka da hatsabibiyar mata. Allah ya sauwaƙe. Wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi. Makwabcin kama ana iya samun fitinan ne wanda mai yiwa ra'ayinku ba ɗaya ba, mai yiwa aƙidanku ba ɗaya ba, mai yiwa mahasadi ne, mai yiwa maƙetaci ne, mai yiwa mamugunci ne. Wani kana kyautata masa, shi kuma yana kirya maka gadon zare. Waɗannan duk fitintinu ne iri daban-daban, ɓangarori guda biyar. Sai dai manzo Allah ya ce mutum idan ya fada cikin wannan, to yukaffiru hasiyamu was salatu was sadaqatu wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Idan kana azumi kamar yadda Allah ya ce, azumin farilla da na nafila, to Allah zai kankare maka. Idan kana sallah, sallan farilla da ta nafila, Allah zai kankare maka. Domin ba mamaki wani lokaci ko makwabci ne ka faɗa masa bakar magana, ko ka murkusa shi ka ce bari in gwada maka darasi don ka san nafi ka, maimakon kai haƙuri ka danne zuciya, ko wani waje ka gagara yin haƙuri dangane da wata musiba ko wata fitinan da ta faru har ka yi laifi. To idan ka zo ka yi sallan farilla ko nafila, sai Allah ya kankare maka. Sadaka ma ka ba da zakkan farilla ko ka yi sadakan nafila na mustahabbi, sai Allah ya kankare maka. Wal amru bil ma'ruf, ko ka yi nasiha, ka faɗi wani abu wanda yake mai kyau, ko ka yi hani ga barin mummunan abu. Ƙarin bayani sai a darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land,